Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda masu saurare suke ji kuma suke gani, muna muhallin Fudiya Islamiyya da ke garin Kazaure, inda ake gabatar da maulidi. Kamar yadda aka sani, watan maulidi ne, kuma wurare da dama ana gabatar da maulidi na fiyayyen halitta Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka su ma 'yan Fudiya Islamiyya na garin Kazaure ba a bar su a baya ba, suna ci gaba da gabatar da maulidi na Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk da dai watan ya wuce, an ma shiga wani watan, to amma ba su ƙasa a gwiwa ba wajen ganin cewa sun gabatar da shi wannan maulidi. Kamar yadda kuke gani yanzu, ana kan kiran yara ne, 'yan makaranta, 'yan ɗaliban Fudiya waɗanda suke gabatar da karatu kafin a kirawo malamai waɗanda za su gabatar da jawabi. A baya an gabatar da sha'irai, sun ɗan ce wani abu, sun ɗan rera yabon Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To a nan gaba hallau za a sake kirawo su domin su dawo su ci gaba da ƙayatar da gurin. Sannan kuma akwai manyan malamai da aka gayyata waɗanda za su ce wani abu. Na san waɗanda suke bibiyar social media haka, musamman wanda suke yankin Kazaure ko kuma suke kawo ziyara yankin Kazaure, sun san Malam Usman na Rasulu. To insha Allah yana wannan muhalli. Sannan akwai Hujjatul Islam Malam Magaji Mai Wada Kazaure, shi ma insha Allah suna cikin waɗanda aka gayyata waɗanda za su gabatar da jawabi a wannan muhalli na maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka kamun mu je gaba mu tattauna da wasu daga ciki, za mu ɗan takaita a nan tukuna insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haƙƙin musulmi akan musulmi guda biyar ne.
Ko za ka kawo mana su ɗaya bayan ɗaya?
Insha Allah. Farko dai akwai raddu salam.
Ko za ka iya mana bayani akan raddu salam?
Raddu salam shine mai da sallama. A duk lokacin da ga ɗan uwanka a zaune, ka ce mai assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To wajibi ne a gare shi ya ce ma wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ko kuma duk lokacin da shi ya riske ka a zaune, ya ce ma assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, ya zama wajibi a gare ka ka ce mai wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To insha Allah sai na biyu shine iyadatul maridi.
Za ka iya mana bayani akan iyadatul marid?
Iyadatul maridi shine duba mara lafiya. A duk lokacin da ɗan uwanka musulmi mara lafiya baya da lafiya, walau yana gida ko asibiti da makamantansu, ya zama wajibi a gare ka ka je ka dubo shi. Kai in har aljihunka ma da a cike yake fal, to za ka iya bashi wani tukuici da za ka sanyaya mai zuciya. Sai na uku, wattiba'il janaza.
Za ka iya mana bayani akan wattiba'il janaza?
Kwarai da gaske, wattiba'il janaza yana nufin shine a duk lokacin da ka riske wasu daga cikin 'yan uwanka musulmi za su kai wani daga cikin ɗan uwanka musulmi makwancin shi, ko walau ka je ziyara ne, walau ka zo wucewa daga wajen, ya zama wajibi a gare ka ka raka su zuwa a kai ɗan uwanka musulmi makwancin shi. Sai na huɗu, wa ijabatu da'awa.
Za ka iya mana bayani akan wa ijabatu da'awa?
Wa ijabatu da'awa shine amsa kira. A duk lokacin da wani ɗan uwanka musulmi ya zo ya kira ka akan ka zo kai addini na musulunci, ko ka zo a addinin musulunci, a'a akwai wani waje da baka cika shi ba, ya zo ya kira ka akai, to ya zama wajibi a gare ka da kai amsa mai wannan kiran. Kamar mu yanzu muna da kwafi, shine sai Ibrahim Yakubu El-Zakzaky ya zo yana kira akan a dawo wa tafarkin Allah, a bar tsarin da ake tsarin banza, tsarin wofi. To kaga ya zama wajibi akan dukkanin musulmai na faɗin ƙasar nan da su amsa kiran Malam Zakzaki. Sai na biyar, wata shimitu a rashi.
Za ka iya mana bayani akan wata shimitu adaki?
Wannan yana nufin shine a duk lokacin da ɗan uwanka musulmi ya yi atishawa, in har ya ce alhamdulillah, ya zama wajibi a gare ka ka ce ya rahmatillah, gafarallahu lana wa lakum. Idan har ya ce alhamdulillah amma. To insha Allah a nan muka kawo ƙarshen wannan jawabi namu, kuma in Allah ya da muna fata Allah ya maimaita mana na gaba na baɗin baɗaɗa. To da yake ɗan uwana musulmi, na yi wani abu na gaba ku ban cikakken ma'ana ba. Na ce assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, amma ba ku ce mu wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ba. Yanzu zan sake, duk mai ƙaunar manzon Allah sai mu wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masu sauraro da kallon mu, kamar yadda muka ambata a baya cewa za mu yi magana da wasu daga cikin mahalarta wannan maulidi, to insha Allah yanzu za mu fara a tattaunawa da headmaster wannan Fudiya Islamiyya Kazaure, Malam Ibrahim Abdullahi, insha Allah. Malam Ibrahim Abdullahi, za mu so mu ji albarkacin bakinka dangane da wannan maulidi da ake gabatarwa a Fudiya Islamiyya, kasantuwar kai ne headmaster na wannan makaranta, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kasantuwar shi wannan maulidi da muke gabatarwa a yanzu, dama mun saba gabatar da shi ne duk shekara. Muna haɗa wannan maulidi ne domin tunawa da haihuwar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma ita wannan makaranta ita ma tana bin irin sauran makarantu da suke haɗa maulidoji, yara su karatuttuka, a gabatar da kasidu da kuma jawabai daga bakin malamai. To wannan shekara ma Allah ya kawo mu irin wannan lokaci, kamar yadda aka saba duk shekara muna gabatar da shi wannan maulidi, kuma muna fatan Allah Ubangiji ya nuna mana na shekaru masu zuwa, insha Allah.
Wanda Allah yake gaya wa har annabawa su yi taka tsantsan kan lamarin ubangidan halitta.
To, Allah ya saka da alkhairi, Malam Ibrahim Abdullahi, headmaster na Fudiya Islamiyya Kazaure, insha Allah. Yanzu kamar yadda kuke jin sauti sama-sama, Malam Usman na Rasulu ne ya fara gabatar da jawabi. To insha Allah shi ma za mu je domin mu ɗauki ko da kaɗan daga cikin jawabinsa ne, insha Allah. Masu sauraro da kallon mu, kamar yadda kuke ji kuke gani, wannan shine Malam Usman na Rasulu Kazaure wanda ke gabatar da jawabi a gurin wannan maulidi wanda Fudiya Islamiyya suka shirya kuma ake gabatarwa a yau. Fudiya Islamiyya garin Kazaure suke gabatar da maulidi. Saboda haka za mu tafi kai tsaye domin ci gaba da sauraren jawabin nasa, insha Allah.
Allah gafarta wa al'ummata ya Rasulallah. Ya ce to ya ce ya amsa wannan, amma iya masoyanka na hakika. Ta biyu ya ƙara cewa Allahumma ighfir li ummati dan soyayya. Ya ce to ta uku fa, sai ya faɗi magana mai gigi ta kai. Sai annabin ya ce wa thalithatu dakhartuha li yawmi yarghabu ilayya al-khalaiq fihi hatta Ibrahim. Ya ce wannan kam na tanade ta, na ɓoye ta, ba zan faɗe ta ba yanzu, sai ranar da dukkan halitta za ta rarako gare ni ta zo ta duka tana mai kwaɗayi da ceto na. Ya ce ba mutum da aljan ake magana ba, hatta Ibrahim, har annabi Ibrahim.
Na sani da kai ya ƙage mu, ya zan gaza sallama ga mai bamu sallamar ilahu ta turjiya gaban katimu arusu mamlakati sarki shagumu cikar isa ta tare ga mai islamu raba gardama ka ba alƙalamu mai ƙurarren taku shagumu kana zulmu tsoron zalimu nutsuwar muzulumu furan nubuwa sullamu tsarin bayi babu namu sannan ka na rabbu mai cika a ƙarabu mai shafe gambu mai likitancin dubu haka ne kake mahabubu tsibda tsibna Allah rabbu mai tarin sabu mai togar akababu mai goge abu sai na Rasulullahi.
Shi yasa ne sadda kake samun duk irin wannan, ka ji sadda barewa, mu duba littafin Abul Ma'ati Buhaira, sadda yayi littafi mai suna Mu'jiza 1050 ta shugaba, a ciki ya kawo hadisi na wannan shahararren magana cewar barewa, annabin da ya ceci barewa tana tsalla malam, daga ya cece ta ta haihu tana mai jego, tana mai jego wato, amma an kama ta a farauce. Ta ce ya Rasulallah, kamar rai. Ya ce saboda me ya kama ki zan bada ki? Ta ce ya Rasulallah, in bada nonon in dawo. Idan baki dawo ba, ta ce azabani Allahu azaban ishar, Allah ya mun azaba irin ta wato barewu masu naƙudar da suka saba maka alkawari manzan Allah. Wannan bakin cikin ba zai kai ka ba, hassada ba za ta kai ka ba, sarki yayi gaba. Ya kaga tun da Abu Lahabi ya nasa gaba da Annabi, ka taɓa jin ko takwaran Abu Lahabi a suna? Abu Jahal fa, Nadir dan Harisa fa, Abu Sufyan ibn Harbin fa, babu ɗaya da ya iya zuwa saboda Annabi ya danne su dannau har kiyama. To malam ya ce ka sani a duniya Allah ya ba Annabi sarki ne ta yadda ba za ka shiga musulunci ba sai da shi in ka isa shiga.
Ashhadu an la ilaha illallah. Ani duk wani annabi Allah ya gatsa, duk wani annabi Allah ya ciza, duk wani annabi Allah ya mai ahir, duk wani annabi Allah ya mai kashedi. Na wanda ya sarki zartake kan kudura ɗaya tilo, sai kaji Allah ya mai daban da daban. Kaji yana ya Musa, ya Isa, inni mutawaffika, ya Musa, inni istafaituka ala an-nas, ya Nuhu, ihbit bi salamin minna wa barakatin alayk, ya Hud, ma ji'tna bi bayyina, ya Adam, uskun anta wa zawjuka al-janna, ya Lut, ya Yusuf. Duk wani annabi Allah ya gata, amma da ya zo kan ɗaya mai tuntun kudura ɗaya.
Arzikin Allah buwaye a zai kwari na bane da goma shi da fari ga talakan ubantu alaye safin matashi na fadar Ubangiji a gaida kai mataye daban ta alami da kake sakaye koye saraki ɗin Allah cikakke mai kan kaye a taba wani rabu zaɓin Ubangiji ka kai babu alaye ta kada lafiya mai tsarauta ku ka fito cikin tataye mai cikakke ɗan isa a duka dole ka ta angwaye kai ban kuri da zaga saraki mai tarin waɗaye saraki ɗin Allah duk sarautun nasu ka fita gaze sannu namiji uban muna.
A masu sauraron mu da kallon mu, kamar yadda muka ambata muku, a yanzu haka muna filin maulidi na Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma dama a baya mun gaya muku cikin bakin da aka gayyata masu jawabi akwai Sheikh Malam Magaji Mai Wada Kazaure, Hujjatul Islam, cikin waɗanda za su gabatar da jawabi. To yanzu haka kamar yadda kuke gani shine yake gabatar da jawabi. Saboda haka kamun kar mu cika ku da surutu, bari mu ci gaba da sauraron abin da yake faɗa insha Allah.
Cewa ku ladabtar da ainihin ‘ya'yayenku a bisa wasu ɗabi'u guda uku. Wannan ɗabi'u guda uku, na farkonsu shine san annabin, sannan kuma san iyalan gidan annabinku, da kuma karatun Alkur'ani. Wannan wasiya ce ta Manzan Allah ga dukkanin iyaye da kuma dukkanin malamai, cewa ga wani asasi, ga wani ginshiki wanda ya kamata a ce mun ladabtar da 'ya'yayenmu da kuma ɗalibanmu. To da yake nan makaranta ce, kuma wajen tarbiyya ne, wajen ladabtarwa ne, to zai ba da fa'ida sosan gaske ya zama an nazarci shi wannan hadisi ɗin, kuma ya zama ana ƙoƙarin aiki da shi, wanda daga cikin masadik, wato samfuri na aiki da shi wannan hadisi ɗin, ya haɗa hadda shi irin wannan taro namu na maulidin Manzo sallallahu alaihi wasallama, wanda za ku ga cewa waɗanda suke maulidin Manzon Allah to labudda sun yi imani kuma sun gaskata waccan ruwaya ɗin, saɓanin waɗanda ba sa yi, bilhassal ma suna faɗa da maulidin Manzon Allah ne, wanda ire-irensu suna tarbiyyantar da 'ya'yan mutane a kan ƙin ainihin maulidin Manzo sallallahu alaihi wasallama, sannan suna tarbiyyantar da su a bisa ƙin iyalan gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko dai ta hanya na kai tsaye ko kuma a kaikaice. Kawai dai sun yi concentrating, sun ainihin fuskanci abu guda ɗaya ne, shine karatun Alkur'ani. Suna karantar da yara karatun Alkur'ani, amma ba sa cusa musu soyayya na iyalan gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, sannan kuma ba sa cusa musu soyayyan Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Kila wani ya ƙoƙarin ya yi inkari ya ce a'a, ai su ma suna son Manzon Allah kuma suna koyawa ainihin ɗalibansu son Manzon Allah. To sai mu ce wannan soyayyan da suke koyawa yara soyayya ce ta bogi, domin asali ma ba ma su imani da cewa soyayyan Manzon Allah wani abu ne wanda yake mashru'i ba, tunda an samu wani babban malami daga cikinsu har dai da cewa yanzu yana can yana karɓar sakamakon abin da ya aikata, ya fito ƙarara ya bayyana ma cewa ai a cikin Alkur'ani ma kakkaf babu inda aka ce a so Manzon Allah.
Ya faɗi wannan maganan kuma mutane da yawa sun ji ainihin ita wannan magana. Yana ƙoƙarin ya inkari wai ana damunsu da san manzon Allah, san manzon Allah. To ai a cikin Alƙur'ani ma gabaki ɗaya tun daga Bakara har Nasi, to babu inda aka ce a so manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kun ga idan muka yi la'akari da wannan, to za mu iya cewa ko da kai tsaye ba su fito sun nuna cewa ko kuma ainihin sun yi inkarin wato nuna soyayya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba, to amma dai a fakaice suna nuna ainihin haka ɗin. To mu sani cewa san manzan Allah wani faradi ne, wani wajibi ne wanda ainihin ya zama ya kallafu akan dukkanin wani wanda ya shaida da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, to wajibinsa ne ya so manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma mu a mataki na tashri'i a cikin adilla, muna da adilla na shari'a guda huɗu, ko da yake wannan a makarantar Ahlul Baiti ne. Muna da Alkur'ani, muna da sunna, muna da ijma'i, ko muna da akal, wanda yake nufin ta ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyi guda biyu za mu iya samo shari'a, domin waɗannan su ne adilla na shari'a. To ko da ma muƙaddara a cikin Alƙur'ani, muƙaddara ma misali jadalan cewa a cikin Alƙur'ani babu inda Allah subhanahu ta'ala ya ce a so manzan Allah, jadalan muƙaddara haka. To shikenan, wannan kuma sai justifying, sai nuna kenan cewa san manzan Allah ba wani abu ne wanda yake mai kyau ba, ko kuma san manzan Allah ba shi da muhalli a cikin addini. To in ma muka kaddara a cikin Alkur'ani babu, to ga hadisi, ga shi da yanzu na karanto mana hadisi, ko ba a lura ba? Hadisi yana cewa ku ladabtar da 'ya'yayanku abubuwa guda uku. Na farkon su shine san manzan Allah. Sannan kuma a cikin shari'o'inmu akwai abubuwa da daman gaske wanda ba za ka same su a cikin Alkur'ani ba, sai ka zo cikin hadisi za ka same su, domin shi hadisi mukammil ne, ma'ana yana kammala Alkur'ani ne. Wani lokacin a wurare daban-daban Alkur'ani yakan zama mujmal, shi kuma hadisi sai ya zama mufassal. Ma'ana Alkur'ani zai zo da wata kadiya amma a dunkule, ita kuma ruwaya sai ta zo sai ta warware ainihin waɗannan abubuwa. Alal misali, idan muka ɗauki matsala na sallah, ai a cikin Alkur'ani Allah ta'ala kawai ya yi umarni ne da a yi sallah, amma babu a cikin Alkur'ani inda Allah ta'ala ya ce a yi sallan asuba raka'a biyu, sannan azuhur a yi raka'a huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, da kuma isha'i huɗu. Babu a cikin Alkur'ani. Amma ruwaya ce ta zo ta bayyana mana cewa ga kowane lokaci ga adadin raka'o'in da aka farlanta mana mu yi. Saboda haka abubuwa da yawa a cikin Alkur'ani ta iya wa mutum ma ya duba a cikin Alkur'ani bai gani ba, amma in ya zo sai ya samu a cikin ruwaya, ko kuma akwai su a cikin Alkur'ani din amma a dunkule ne. Saboda haka ruwaya idan ta zo sai ta yi mi, sai ta rarrabe. To a cikin Alkur'ani a dunkule, ko da tafsilan babu da ma'anan wannan kalma din ta hub, cewa a cikin Alkur'ani babu inda Allah ya ta'ala ya ce ku so annabi, ya yi amfani da wannan kalma ta hubbu ɗin nan, ko da babu a cikin Alkur'ani. To amma dai a dunkule muna da mahallin shahid da yawa wanda za mu iya kafa hujja da su akan cewa lalle a cikin Alkur'ani akwai ishara na cewa wajibinmu ne mu so manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To saboda haka a matsayinmu nan da yake makaranta ce kamar yadda na ambata, to wannan yana da gayan muhimmanci ainihin mu ƙara nuna soyayyarmu ga manzo sallallahu alaihi wa sallama. Ita kuma soyayya ɗin nan ba ta da iyaka, ba ta da iyaka. Soyayya wani abu ne wanda daidai gwargwadon imanin mutum, daidai gwargwadon abin da zai iya yi yawa, amma ba ta da makura, ba ta da maleji. Saboda haka kuma hanyar nuna ita soyayya ɗin shi ma hanyoyi ne masu yawa, wanda ya danganta da wace hanya ce mutum ya ɗauka.
Ainihin ta nuna soyayya ga Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma dai akwai hanyoyin da suke su ne abraz, ma'ane su ne suka fi buruzi, su ne suka fi bayyana wajen nuna soyayya ga Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ina mana wasiya da nuna ƙauna da soyayya ga manzon Allah, sannan kuma da nuna soyayya da ƙauna ga iyalan gidan manzon Allah, sannan kuma da runguman karatun Alkur'ani da kuma yin aiki da abin da muke karanta na shi Alkur'ani din. To kafin karkare mana, zan ƙoƙarin jawo hankalinmu dangane da abubuwan da suke faruwa a halin yanzu a duniya, musamman yadda labarai suka cika ko'ina dangane da al'amarin Palestine, wanda waɗannan Yahudawan sahayoniya la'anannun Allah, 'ya'yan birai da aladu, suka tashi haikan suna ƙoƙarin ainihin sai sun ga bayan 'yan uwanmu musulmi waɗanda suke ainihin a Palestine, wanda asalin ƙasan ƙasan musulmai ce. Waɗannan Yahudawa kimanin shekara 70 da wani abu da suka gabata aka zo aka tsugunar da su a nan ainihin wannan mahalli a matsayin kamar 'yan gudun hijira, amma suka samu guri suka zauna, suka fara mamaya, suka yi kaka gida, suka zo ma har suka fi ƙarfin masu gida. Baƙo ya zo amma kuma ya kori mai gida. To kuma tsawon lokacin da suke a wannan ƙasa, ba dare ba rana ba safiya ba yammaci ba zafi ba sanyi, ainihin ba abin da suke face kisan su waɗanda suke 'yan gari, ma'ana musulmai Falastinawa, da kuma rusa musu gine-gine da maye gurbin gine-ginensu da gidajen Yahudawa. Wannan shine abin da suke yi tsawon lokaci. To kuma dai har tura ta kai bango, ainihin waɗannan Falastinawa suka yi yunƙuri domin ɗaukan fansan abin da waɗannan la'anannun Allah suke yi musu. Na'am, wannan shine ɗaukan fansa da ya shahara, amma kafin nan dama sun ta yunƙurin ɗaukan fansa. Idan za mu iya tunawa, a da suna amfani da kantalaune da kuma duwatsu suna jifan waɗannan Yahudawan 'yan mamaya. To amma yanzu sai zama likafa ta yi gaba, wanda yake jifa da dutse yana harbi da kantalau, yanzu shi ma Allah subhanahu ta'ala ya ba shi fasaha, ya ba shi ƙarfi, ya ba shi iko, shi ma ya mallaki manya-manyan makamai wanda zai yaƙi maƙiyansa da su, kamar yadda dama mallakan irin waɗannan manya-manyan makaman umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Domin a cikin Alkur'ani Allah ta'ala yana cewa wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribadil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwwakum. Allah ta'ala ya ce ku tanada musu daidai abin da za ku iya, daidai abin da za ku iya mallaka na makami, babu wani geji, ku yi duk abin da za ku iya mallaka, su ma wuce abin da su suka mallaka. Saboda haka wannan umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka nan waɗannan Falastinawa a da suna jifa da duwatsu suna harbi da kantalau, yanzu kuma su ma Allah ta'ala ya huwace musu, sun mallaki manya-manyan rokoki da missiles da tankoki da manyan-manyan bindigogi. Saboda haka suna mukawama da waɗannan la'anannun Yahudawa. Yau har an waye gari waɗannan Yahudawan da suna cin tubus-tubus su fito su karkashe mutane, ainihin su rusa gine-gine ba tare da su sun ji ko ƙwarzane ba. Amma wannan karin sai suka sha mamaki, ɗan hakin da kare na yanzu ya zo shine yake tsone maka ido. Sai suka wayi gari waɗannan da suka rena ɗin nan yanzu maganan da ake, ko yanzu aka gama yaƙin Falastina aka ce an tsagaita wuta, a lissafa riba kuma a lissafa asara, to muna da tabbacin cewa Falastinawa za su lissafa riban da tafi asara, yayin da su kuma Yahuda za su lissafa asaran da tafi ainihin riban su yawa. Domin kuwa su ɓangaren Falastinawa mafi yawancin waɗanda ake kashewa ƙananan yara ne da mata da kuma tsofaffi, sai gine-gine da ake ta faman rusawa. Amma ɓangaren Yahudu to ana kashe musu gwarazansu ne, ana kashe musu sojojinsu ne, ana kashe musu janar-janar da birgediya janar da.
Da Lieutenant Colonel an karkashe musu waɗannan manya-manyan dakarun sojojin da suke takama da su kuma suke ji da su. Sannan ko ba komai, ko yanzu a kasuwa ta tashi ɗan koli ya ci riba, domin abin da suke ikirari na cewa su runduna ce da babu wanda zai iya ainihin dumfara su gaba da gaba face sun gama da shi. To yanzu an waye gari an karya wannan lago nasu. Ainihin waɗannan Falastinawa sun nuna musu iyakarsu, kuma sun nuna musu cewa su ba su isa komai ba. Yanzu dai maganan da ake suna ta ainihin batsal-batsal ɗin mutuwa ne. Wannan duk abin da suke da wannan hauka-haukan da suke yi da wannan kisan kan mai uwa da wabi suke, duka sare-sari ne na cewa ƙarshen su ya zo. Kuma kamar yadda ainihin jagora Said Ka'id, Allah ya tsawaita ainihin wannan inuwa tashi, ya yi bayani cewa tabbas Falastinawa suke da nasara, kuma ainihin su Yahudawan Sahayuniya ƙarshen su ya zo. Dama idan ba a manta ba, kamar kimanin shekara 10 da suka wuce, ya riga ya shata layi, ya ce Yahudawan Banu Isra'ila ba za su ƙara shekara 25 ba nan gaba. To wannan ai mubalaga ne, kaiwa matuƙa ne, ba yana nufin sai 25 ɗin ta cika ba. Shi yasa farkon lokacin da aka fara yaƙin ran 7 ga wata ɗin nan, lokacin da Falastina suka haharba rokoki ɗin nan zuwa ainihin garuruwan Falastinawa, to lallai waɗannan abubuwan garuruwan su Yahudawa sun firgita sosai. Da akwai wanda ya sukunta maka yake cewa a gaya wa shi wancan sai abin nan ka'idin nasu cewa to ai shekara 25 ɗin bata cika ba. Sun ga abun ba sassauci. To insha Allah wannan dai dama abin da shi sai kare ya ambata ba wai cewa sai an kai shekara 25, a'a, wannan lintiha ilgaya ne, ma'ana makuran abin ba za su taɓa wuce shekara 25 ba, amma a cikin shekara 10 ma za a iya gamawa da su, ko 11 ko 15 ko 20 ko na a makamancin haka. To muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya gaggauta kawo mana ƙarshen waɗannan ainihin miyagu waɗanda suka zama annoba ga duniya ga baki ɗaya, domin annobarsu ba ta tsaya a ƙasar Falastinu ba ne, hatta mu nan ɗin da muke rayuwa a wannan ƙasar, mu ma annobarsu ta shafe mu. Duk wannan bala'i da muke fuskanta da irin kashe-kashe da muke fuskanta da duk abubuwan da muke fuskanta a wannan ƙasar, da ma dan mana waɗannan azzaluman shugabanni ɗin nan suna cutar da mu, to duka ƙarƙashin influence na waɗannan Yahudawan ne. Da abin da ya faru a Zaria shekara ta 2015, wanda aka zo aka buɗe wa mutane wuta ba su ji ba ba su gani ba, aka yi extrajudicial killing, aka kashe ɗaruruwan musulmai da mata da yara da masu ciki, har da ma wanda yake jariri yana cikin cikin uwarsa an harbe shi. To duk wannan yana daga cikin influence ɗin waɗannan Yahudawa ainihin wanda ya yi naso a wannan ƙasa tamu. Saboda haka idan aka share Yahudawan Bani Isra'ila daga Palestine, to mu ma nan za mu sarara. To kuma har wala yau a daidai wannan lokaci muna ƙara sanya rai cewa lokaci yana ƙara gabatowa na bayyana mai zamani, sahibul asr wa zaman, wanda dama idan ya bayyana ne zai zama ainihin ƙarshen zalunci da ya addabi duniya, da wannan jahilci, da wannan ƙeta, da wannan kashe-kashe, da zubar da jini da ake yi. To da bayyanarsa ne waɗannan abubuwan za su kawo ƙarshe, domin shi zai zo dama lokacin da duniya ta cika da duhu na zalunci. Kuma yanzu abin da muke gani kenan, babu wani sarari, babu wani lungu a duniya da mutum zai shiga ya huta, ko ina zalunci ya ciki. Saboda haka duk wani sharaɗi na bayyanan mai zamani, to muna ganin ainihin astagfirullah, muna ganin kamar sharaɗin ya cika. Saboda haka lokacin bayyanarsa ainihin yayi. Kamar yadda lokacin da aka yi juyin musulunci na Iran aka tambayi Imam cewa shin wannan juyin musulunci da aka yi, ma'ana Imamu Khomeini kenan, ƙa'idar saura al-islamiyya, cewa shin wannan juyi da aka yi na musulunci a ƙasar Iran yana daga cikin alamomin bayyanan Mahadi? Imam yana buɗe baki sai ce wannan ya fi ƙarfin a kira shi alaman bayyanan Mahadi, a'a, wannan mafari ne, ainihi wato kaman sanya ɗan ba ne na bayyanar Mahadi, ba alama ba ne, a ma'ana Yanzu an sanya ɗan ba na bayyanar Mahadi, domin daman Mahadi kafin ya bayyana yana buƙatar daula wadda za ta zama ainihin babban mataimakiya a gare shi, wadda kuma za ta zama malja a gare shi. Wannan daula ɗin yanzu haka muna alfahari da ita, kuma duniyar musulmi bil akas duniyar Shi'a muna alfahari da wannan daula ɗin, wadda kuma muna ganin kullum aikin da take shine na share fagen bayyanar ainihin mai zamani. Muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya gaggauta bayyanarsa kuma ya sanya mu daga cikin rundunarsa. Jagoranmu Maulana Said Zakzaki, wanda dama yana daga cikin mataimakansa, to muna fata shi ma Allah subhanahu ta'ala ya ƙara masa lafiya da tsawancin kwana, ya jinkirta mana rayuwarsa har zuwa bayyanar wannan mai zamani, kuma ya ba mu ikon yin jihadi a ƙarƙashin rundunarsa, kuma ya karɓi rayuwarmu mu yi shahada a ƙarƙashin rundunar mai zamani. To a nan ne nake takaitawa, ina mai ƙara tunatar da mu dangane da muhimmancin taimaka waɗannan 'yan uwa namu Falastinawa da yin addu'a daidai gwargwadon abin da ya sawwaka. Akwai du'a wa ahlul thubur da aka bayar, wanda yana da kyau ya zama mun lizumce ta, muna karanta ta yau da kullum. Sannan kuma da sauran addu'o'i waɗanda suka sawwaka muna karantawa, ya zama a matsayin wata gudunmuwa da za mu ba su waɗannan 'yan uwa namu Falastinawa. To muna gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci, ya nuna mana wannan rana, kuma ya ba mu ikon wannan haɗuwa. Allah ta'ala ya sanya yadda muka haɗu a nan ya tara mu gobe kiyama a gidan aljanna ga baki ɗayan mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masu sauraro, kamar da kuke gani, jawabin Hujjatul Islam kenan, Sheikh Magaji Mai Wada Kazaure, a wannan muhalli da ake gabatar da Maulidin Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. A gaba insha Allah, idan lokaci ya bamu dama, za mu sake kawo wata hira da waɗanda suke mahalarta wannan maulidi insha Allah. Bayan kammala jawabin nasa ne kuma aka miƙa abin magana zuwa ga Malam Ibrahim Abdullahi, wakilin 'yan uwa na garin Kazaure, domin yin nasa jawabin.
Fara da neman afuwa. Na san a bisa ɗabi'a da aka saba kusan nakan yi magana ne daga ƙarshe, to amma saboda yanayi haka, musamman na jiki, to dai zamto ni ma na so in tarayya da mu a wannan muhimmiyar rana, ranar da wannan makaranta mai albarka Udiya a ta shirya wannan ƙasaitaccen biki na masoyinmu kuma mai cetonmu, abin ƙaunanmu, Annabi Muhammad ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wa alihi. A wannan rana ce muhimmiya a gare mu ta farin ciki, duk da cewa a yanzu muna kamar ramako, wato muna yin abin da ya kuɓuce mana na daga yin wannan biki a haƙiƙanin ranar da aka samu fiyayyen halitta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. To amma dai muna kyakkyawan zato na samun lada, muna kuma kyauta Allah subhanahu wa ta'ala zato na cewa za mu samu ladanmu na yin wannan bikin maulud, a duk da cewar watan mauludin ya wuce kuma yanzu mun shigo cikin Rabi'u Thani, wanda samun manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wanda ya zama rahama a gare mu, rahama ga dukkanin halittu na Allah ta'ala. Wannan manzon sallallahu alaihi wa alihi ya kasance shine halitta na farko. Allah ta'ala ya halicce shi dubannin shekaru kafin sauran halittu, har da Annabi Adamu alaihi salam. Allah ta'ala ya halicci hasken manzon Allah. Ma'aiki ya kasance annabi a lokacin da Annabi Adamu alaihi salam, lokacin da aka kwaba yumɓun halittarsa, yana tsakankanin wato ruhi da kuma gangan jiki. Ko a wannan lokacin manzon Allah annabi ne. Allah ta'ala bisa falalansa ya zaɓe mu Ya sanya mu a cikin al'ummarsa, al'ummar da ya zaɓa ya girmama ta akan sauran al'ummai. Don haka ne a duk lokacin da ranar haihuwar manzon Allah ta zagayo ko watan haihuwarsa ya zagayo, musulmi masoya ma'aiki muka yi irin wannan haɗuwa, ko kuma ce al'ummar musulmi masoya manzon Allah suka yi irin wannan haɗuwa a faɗin duniya, wanda alhamdulillah mu a wannan ɓangaren har yanzu na ana maulidi. Wannan yana nuna mahimmancin da muka ba shi maulidi ɗin. Ƙaunar manzon Allah ita ce ma haƙiƙanin imani. Imanin mutum ko musulmi ba zai taɓa zama tabbatacce ba, cikakke, har sai ya fifita san manzon Allah akan dukkanin wani abin da yake ƙauna har da ransa. Inda a ce za a samu wani musulmi ya ce shi yana son manzon Allah, amma dai ya fi son kansa fiye da manzon Allah, sai a ce to wannan mutumin har yanzu bai imani ba. So da haka ashe kenan kaga soyayya ta ma'aiki ginshiki ce a wannan addinin. Maulidi menene, me yasa ake maulidi? Saboda son manzon Allah, saboda godewa Allah ta'ala. Saboda idan aka rasa wannan soyayya, to za a rasa imanin ma gabaki ɗaya. Menene yake ingiza masu maulidi suke yin maulidi? Saboda son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. To mun gode wa Allah ta'ala da ya sanya mu cikin masoya manzo. Muke haɗuwa domin wato ainihin yin maulidin sa. Allah ta'ala cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Allah ta'ala ya yi wa mu'minai baiwa, ya musu babban kyauta. Kai, Allah ta'ala ya wa mu'minai komai da komai tunda ya aiko manzon Allah a cikin su. Yana karanta ayoyin Allah ta'ala kuma yana tsarkake mu'minai. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, yana karantar da su littafi da kuma hikima. Kafin wannan a wani hali waɗannan mu'minai suka samu kansu? Wa in kanu min qablu fi dalalin mubin. Kafin zuwan manzon Allah duk ana cikin halaka ne, ana cikin bata mai girma. So da haka murnar da ake ta samun manzon Allah ce ta samun wannan rahama, wanda manzon nan shine ba ma cikamaki na annabawa ba, shine ma cikamakin addinin baki ɗaya. Shine ya cika shari'ar Allah da ya cika saƙon Allah ta'ala a doron ƙasa. Daga shi ne wahayi ya tsaya. Saboda haka ba ƙaramar baiwa ba ce da Allah subhanahu ta'ala ya sanya mu a cikin al'ummarsa. Ba ma kawai muna cewa mu 'yan al'ummar manzon Allah ba ne, a'a, muna kuma a aikace muna nuna su lalle muna son manzon Allah. Shi yasa da lokacin da aka shirya maulud muke so ya kasance mu yi iyaka ƙoƙarin mu wajen nuna cewa lalle da gaske muke son manzon Allah da muke. Soyayyar manzon Allah abu ne da wato yake da tushe. Manzon Allah da kanshi yake cewa ku tarbiyyantar da 'ya'yanku abubuwa muhimmai guda uku: san manzon Allah, san 'ya'yan gidansa da kuma karatun Alkur'ani. Alhamdulillah, kuma wannan shine abin da duk inda ka je maulidi za ga ana yi. Ana ƙoƙarin a tarbiyyantar da yara menene san manzon Allah, san Ahlul Baiti da kuma karatun Qur'ani. Matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wani abu ne wanda yake wato ainihin ba zai taɓa misaltuwa a cikin zukatanmu ba. Duk da irin baiwa da Allah ta'ala ya yi wa ma'aiki a lokaci guda, ko babban burin manzon Allah shine ya ga cewar wato wani daga cikin bai shiga wuta ba. Shi yasa ake ta roƙon Allah ta'ala ya bai ceto. A lokacin da Allah ta'ala ya saukar da suratul Duha, wadda farkon sura Allah ta'ala ya yi rantsuwa Da haske ne adduha, kamar da zuwa duha wal layli idza saja. Allah ta'ala ya yi rantsuwa da wato haske a lokacin da ya bayyana. An ce shi ne daidai lokacin da rana ta fito daga gabas ta yi haske, wani irin haske mai kwantar da wato ainihin a zuciya, mai sa zuciya nutsuwa. Allah ta'ala yake cewa da yake ita sura ɗin an ce makasudin saukar da ita shine a Makka ne lokacin da ya kasance wahayi ya tsaya. Allah subhanahu ta'ala bai aiko mala'ika Jibra'il ba ya zo da wahayi. Kwana biyu sai mushrikai ba su ji manzon Allah ba, a samu labari cewar an yi wahayin wani sabon saƙo ba ko wasu ayoyi daga Allah ta'ala. Sai maƙiyan ma'aiki suka fara yi masa zunɗe, sai suka fara yi masa dariya, suna cewa to gashi nan, idan har abin da ya zo da shi gaskiya ne, to yanzu me yasa kuma Allah ba ruwan shi da shi, yanzu Allah ya ƙyale shi, yanzu kaza da kaza da sauransu. Allah ta ce ma wanda aka rabuka wa ma qala, Ubangijinka wato ainihin bai kore ka ba kuma bai juya maka baya ba. Walal akhiratu khairul laka min al ula. Allah ta'ala ke cewa manzon Allah abin da zai zo kuma daga baya sai ya fi na farko. Kuma haka al'amarin ma'aiki yake, al'amarinsa kullum ci gaba ya kasance yana yi. Allah ta yake cewa wala sawfa yudika rabbuka fatarda. Wannan shine abin da so dan yi mana bayani akai wannan gurin, wala sawfa yudika rabbuka fatarda. Allah ta'ala ce da sannu Ubangiji zai ta baka, zai baka har sai ka yarda. A wata ruwa zo cewar gobe kiyama, ranar alkiyama, ranar da ya kasance wato ainihin Allah ta'ala yana yi bayi hisabi, yan aljanna suna samun su shiga aljanna, yan wuta ana tura su wuta. Ranar da duk halin da mutum ya samu kansa, to babu wata kumbiya, kawai shi kenan. Idan mutum zai shiga wuta ne, Allah ya kiyashe mu. Na farko ba duniya wace ba magana mutum ya gardama da kansa, mutum ma zai je ya nufi inda wutar take, jahannama din. Allah ya kiyashe mu. To manzon Allah zai tsaya ya ta neman ceto, ai ta bai sai ya Ubangiji kamun alƙawari kaza. Manzon Allah zai ceci masu zunubi daga cikin wannan al'umma har sai ya yarda. Ma'ana zai ci cewa Ubangiji ceton da kai ma sai Allah ta'ala ya bashi izini ya ceci bayan shi. Ya Ubangiji, an ce akwai lokacin da Allah ta'ala kai Allah ta'ala sai ya ce maka ya Rasulullah, ya manzon Allah, ya Muhammadu, yanzu ka yarda ka gamsu wannan ceton da aka yi maka ya maka? Ya ce ya maka, eh to sannan to wani farin ciki ne ba za mu yi ba da samun wannan manzon. Yasa muna murna, muna farin ciki, tare da kuma addu'a don Allah Ubangiji ya tashe mu cikin masoyan shi a duniya da lahira baki ɗaya. A daidai wannan lokaci da yake ban ma ɗauka zan kai haka ba saboda akwai 'yan lura za ka ina ɗasawa wanda zai mun allura nan da 'yan mintuna. Zan so wato kasance kuma mu tuna wanda dalilinsa ne muka ƙara fahimta, muka fahimci wane ne, ko muka ɗan fahimci abin da muka fahimta na wane ne manzon Allah, wanda ya kai mu gidan ma'aiki, muka san waye manzon Allah, su waye 'ya'yan manzon Allah, menene matsayinsu, menene haƙoƙinsu a kanmu. Shine Maulana Zakzaky hafizahullah. Allah Ubangiji ya inganta lafiyarsa, Allah ya sa lokacin da zai dawo dawo da nasara bayyananniya. A lokaci guda ko muna tunawa da 'yan uwanmu musulman Falastinu, wanda yau kusan sati na biyu kenan a la'ananniyar ƙasar Amerika da Isra'ila sun rutsa da su, suna ta yi musu ruwan bama-bamai, ana ta kashe yara ƙanana, jarirai, tsofaffi da mata. Waɗannan bayan Allah lalle suna buƙatar addu'o'inmu, mu sa su a cikin addu'o'in duk lokacin da muke addu'a, lalle mu sa 'yan uwanmu na Falastinu, saboda a yanzu duniya ta yi shiru. Majalisar Ɗinkin Duniya ta nemi a tsagaita wuta, amma Amerika ta ce har yanzu lokacin tsagaita wuta bai yi ba, a ta yin wuta kawai akan waɗannan bayan Allah.
Domin sani cewa Allah subhanahu wataala yana gani, yana ganin abin da yake faruwa, kuma shi ne zai hukunci a ƙarshe. Kuma mun tabbatar cewa nasara tana tare da Hamas da Hezbollah da musulunci. Allah Ubangiji ya karya Yahudu, ya rugurguza su. Sannan akwai addu'a da ne muke buƙata. Akwai ɗan uwa Malam Tijani, wanda ina ganin daga can ne ma muka yi wannan asibiti, an yi masa aiki, shi ma na buƙata addu'a, Allah Ubangiji ya ba shi lafiya.
Gama jawabin nasa ke da wuya kuma aka shiga fagen karrama wasu daga cikin jajirtattun ɗaliban Fudiya Islamiyya, wanda ɗaya daga cikin malamansu, wato Ali Sagir, ya jagoranci gabatar da wannan kyaututtuka.
Insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba zan kirawo sunayensu, sai su zo da sauri da sauri saboda akwai mutane suna ta jira, sai su matso kusa su ka karɓi wannan girmamawa da za a musu, wanda za mu gayyaci malam, shi zai ba su wannan kyautar, Malam Amir, insha Allah. Malam, bismillah. Yawwa, akwai Ahmed Aminu, akwai Abdullahi Zaharaddin, sai a riƙa tahowa da sauri da sauri ana ansa. Akwai Aliyu Dabbasi, akwai Aliyu Aminu, akwai Muhammad Murtala, akwai Husaini Abdulkadir. Yawa, sai a taho a jere a jere sai ake ansa.
Kamar yadda kuke kallo, masu sauraron mu da kallon mu, an dawo ɓangaren sha'irai. Yanzu haka Abdulrahman El Bashir Kazaure shine ya hau kan mambari domin ba da tasa gudunmawar ta yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wannan muhalli na Fudiya Islamiyya Kazaure da ake gabatar da maulidin manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Abdullahi Kazaure, PJH Channel.